أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهبر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana ta Asabar. Muna 28 ga watan Zulqa'ida, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Jun, watan Yuni kenan, watan shida, miladiya 2023. To yan uwa, har yanzu dai muna cikin wannan sura wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa a cikin ƙissar tarihin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa akwai ayoyi ga masu tambaya, yadda ta tattaro ilimai na rayuwa, ilimai na ci gaban duniya da lahira. Wannan inda muke jin abubuwan da wannan sura take nuni a kai, tabbas ko shakka babu duk mutumin da ya nutsu da kyau, ya tafakkuri, ya tadabburi cikin wannan sura, to zai fahimci yaya rayuwa take. Kasancewar karatukanmu saƙo ne na duniya gwargwadon wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara zai samu irin waɗannan saƙo, saboda yanayin da Allah ya haɗa mu a rayuwa a lokaci ɗaya, a zamani ɗaya, a guri ɗaya, sai dai in sharaɗi bai cika ba. Surar tun a farko, kamar yadda muke ɗan maimaita kaɗan daga cikin abin da ya gabata, magana ce ta falala da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara zai ɗaga Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ya nuna masa abin a cikin mafarki. Shi mafarki akwai na gaskiya tabbatacce har abada, kuma ba wanda zai soke shi.
Na'am.
To nuna masa nan da aka yi, sai yake gaya wa babansa kamar yadda karatu ya gabata. To babansa annabi ne, shi kwa ɗan adam duk wanda za a ba shi ni'ima
Na'am.
to zai zama akwai masu hasada ga wanda da aka yi ni'ima ko mai ƙanƙantarta, gwargwadon abin da ake so ka fahimta kenan, sai dai neman tsari. Ya ce kar ka ba da labarin mafarkinka ga ‘yan uwanka domin za su yi maka tanadin bishe wannan ni'ima. Duk dai Allah isar da misalai yake na rayuwar ɗan adam ɗin.
Na'am.
Za su iya yin dabaru na cewar ina ma su ne, ai ita wata hasada tana motsawa ne mutum ya ce ina ma shi ne, wata kuma ta faka muni ‘yan gaba ɗaya ma a rasa, kowa ma ya rasa.
Na'am.
To wannan sura ta nuna mana haka kamar yadda dai an riga an ji, saboda soyayyar da shi Annabi Yaƙubu yake wa Annabi Yusuf, shi ma mun riga mun yi bayanai a kai dangane da mahaifi ko wani jagora a cikin al'umma wanda zai fifici wani ya keɓanci wani da soyayya. To wanda aka keɓanta da soyayyar nan sai fa an yi taka tsantsan dangane da ƙalubale da zai samu. Mun ji wannan. Sun zo suna tambayarsa da suka shirya dabara, suka shigo ta hikima, me yasa ba za ka ba mu Annabi Yusuf ba? Za mu je daji da shi, zai ji daɗi, zai sha iska da makamancin irin wannan. Kuma sun riga sun yi dukkan tanadin da za su yi. Hakan yakan iya kasancewa a cikin halitta, abin da Alƙur'ani yake gaya mana kenan. Wannan yana kasancewa a cikin al'umma, a shigowa wani ta sigar dabara da girmamawa da yabo, amma a ƙarƙashin hakan akwai wata disisa da aka binne a ƙarƙashin ƙasa. Suratu Yusuf ta nuna haka, domin da suka zo ma sun nuna suna son Annabi Yusuf ɗin su kansu.
Da sigar soyayyar suka shigo. Mun gaya wa mai saurare da dukkanin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala kaddara zai ji, kada ka kalli laifi ko ɗaya ga ƴan uwan Annabi Yusuf, annabawa ne, bari dai kai ake karantarwa ka fahimci inda rayuwa take. Tunda a ƙarshe duk za mu ji sun dawo ƙasar nasu kuma ya musu abuwa. Mahaifin Annabi Yusuf ya gayyato ta inda za su shiga su fake, shine ya ce yana jin tsoron kura. Mun faɗi wannan. To sai suka ga daidai wannan gurin, tunda an ce ana jin tsoron kura, to ta nan za a shiga. Mun yi bayani a nan, kar ka gayyato wa kanka abin da za ka samu matsala kai kanka. Sun jefa shi a rijiya, ba kashe shi suka yi ba, kuma sun yi raja'in wasu za su tsince shi. To da suka yi wannan raja'in, kuma su ma raja'in nasu ya tabbata domin an tsince shi. Sun jefa shi ne saboda ko za a tsince shi, kuma an tsince shi. Can yayi jin tsoron kada kura ta cinye shi, sun fake da ita, kuma duk da yake ba kura ce ta cinye shi ba, amma sun yi raja'in za a tsince shi kuma an tsince shi. Fata kenan. Saboda haka sun zo da rigarsa da jini wanda yake ba na mutum ba, ba jinin mutum ba. Mun fasara haka da haka. Yawwa. Saboda haka sun zo da daddare, nan ma wani karatu ne, dan kada a zo ido na ganin ido, kuma sun zo suna kuka. Mun yi bayani akan haka, ba dukkan mai kuka ba ne yake da gaskiya. Yawa, wani zai yi cuta kuma ya riga ka kuka. To dukkan Qur'ani ya gaya mana wannan, kamar alƙalanci ne, kada mutum wai kukansa ko wani ƙorafinsa kama ba shi gaskiya. Manzo Allah ya ce la yutan nasu bid'awahum ladda arijalun amwal qaumin la yutan nasu bid'awahum ladda arijalun amwal qaumin wa dima'ahum lakin albayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Annabi ya faɗa hadisi, ba wai kuka ba ne ko da'awar abu kaza sai da shaida. Sun sayar da shi a inda suka sayar da shi, wanda ya saye shi ya girmama shi, kuma shi ma Annabi Yusuf ya saka wannan sakamakon girmamawar, domin matar wannan jagora ta nemi ai lalata, ta nemi ai soyayya, ya ce a ni an mutunta ni, an girmama ni, bata kamata in yi haka ba. To haka ake so duk mutumin da ya maka mutunci a samu mutunci daga gare ka. Ba a ce ka cuci kowa ba, amma babban abun muni ka cuci wanda ya mutunta ka, wanda ya karrama ka, ya sharrafa ka, ya kaddara ka, kai kuma kai shi zaka cuta, to ba za ka gama lafiya ba. Cin amana kenan. Annabi Yusuf bai ci amana ba. Zalika soyayya ta lulluɓe ta, ta samu ƙalubale, ta narke, ta yi nisa a cikin soyayyar Annabi Yusuf. Saboda haka wasu ba sani ba daga cikin mataye suna kalubalantar ta, amma tunda ba su gane ba, ta yi dabarun da za ta ɗanɗana musu wannan soyayya ta gani to yaya, kuma hakanta ya cimma ruwa, domin su ma sun gan shi sun gigice, su ba ma soyayyar ba, daina jin jiki suka yi, ma'ana daina tahassusi suka yi, suka dinga yanyanke hannaye suna daddatse hannayensu, in ji Alƙur'ani. To kaga shi kenan ba a aibata mutum ko ba a ganin baikin mutum akan abin da kai baka san dalilin da yasa yake gaza ba. Ta yi kimaraka. Mun ji maganar kurkuku, ashe shiga kurkuku ba ana nufin duk wanda aka gan shi a cikin kurkuku ya yi laifi ba ne, ko dan ya je gidan zaman gidan maza ko gidan gyaran hali a yanzu, ba ana nufin mai laifi. Wani zai iya shiga ba da laifinsa ba, wani mai laifin ne zai shiga kuma ya gyaru a ciki da makamancin irin wannan. Duk dai mun ji a taƙaice dai Annabi Yusuf ci gaba da da'awa. Ashe kenan duk inda ka tsinci kanka a halayya, a gurin zama, to baka da hujja da zaka ce ba za ka bi Allah ba, ko talauci ko kunci ko wani abu na kurkuku ko ma menene a rayuwa. Annabi ya gama yanke ma hujja, ittaqillaha haythu ma kunta. Annabi Yusuf ya yi wannan, ya ci gaba da da'awa. Maganar samari biyu ba za ka manta da su a cikin suratul Yusuf ba, ɗaya mai gaskiya, ɗaya mara gaskiya, ɗaya wanda aka haɗa cuwa-cuwa da shi za a kashe jagoransa, ɗaya kuma wanda ya ba da labari, amma dai bincike ya sa duka sai an kora su, saboda a ce ana bincike kafin a gano gaskiya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da mai gaskiya ɗin, kamar yadda dai karatu ya gabata. Na tabbata masu bibiyan mu suna ainihin jin inda aka kwana, inda aka tashi, sai dai wala Allah wani zai ce shi ne yau ya fara ji, dan duk muna ganin in muna jin irin wannan ba la ya halin da shi sa muke dan maimaitawa a taƙaice.
Mai gaskiya Allah ya fitar da shi daga da gaskiyarsa. Sannan sai maganar mafarkin wannan sarki jagoran gari wanda ya mafarki akan maganar shanu bakwai bakwai guda biyu da kanjamammu da kuma ƙosassu, da kuma maganar zanganniya guda bakwai koraye da kuma busassun zanganniyu guda bakwai. To malaman fada sun samu wato kusuri, kuma da yake galiban irin waɗanda suke zallakewa akan abin duniya da malanta, galiban haka halayen su yake, ba za san a wuce su, ba za san a zo wata mas'ala da bai sani ba sai su karyata abin saboda bai sani ba. Su da sarkin da ya mafarki ta suka yi kwata-kwata ma mafarkin ba wani mai mahimmanci ba ne, su ba su da shagaltuwa akan wannan ilimi, maimakon sai bai sani ba a nemo wasu, to amma suna jin tsoron kada a wuce su. Shi yasa mafi kashi 90 ɗin cikin rigimar malamai in ka kalle ta da kyau, ba wai dan kayi nafila raka'a 1000 ne da daddare wani malami zai ma bakin ciki ba, a'a, nafila kowa zai iya. Ba dan ka sauke Qur'ani ka kwana kana karatun Qur'ani ko kana nazari wani malami zai gaba da kai ba galiban, a'a, bari wataƙila ana rigima ne akan abun duniya, ko rigar da za a sa, ko gidan da za a gina a shiga, ko motar da za a hau, ko macen da za a aura, ko kujerar haji, ko kujerar umara, ko wani mukami a gurin gwamnati. Wannan shi yake kawo rigiman malamai. Yana da kyau a fahimci wannan nukuɗa. Galibin rigiman malamai akan abin duniya suke rigima, ba akan bautar Allah ba. Wannan kashi 90 muka ce, in ma bai fi haka ba, in bai fi haka ba, kashi 90 a cikin rigimar malamai sukan yi rigima ne dangane da duniya. Da duniya, wani an ɗauki kwangilarsa saboda ya samu abin duniya, sai ya zo ya dinga faɗa da gaskiya. Idan ka zo ka ga wannan ana rigima, wannan ana rigima, akwai mara gaskiya a ciki, akwai mara gaskiya a ciki, ko kuma akwai wanda bai fahimci abin da wancan ya fahimta ba. Amma dai mafi yawancin rigimar malamai duniya ce. Mun gani a nan sun ba ta da kusan ma da darajar ilimin fassara mafarkin ta suka ba ta yi, ba shi da daraja, bayan kuma sani ne ba su ba, eh, ba su sani ba. To Allah ya raba mu da sharrin malaman fada. Wannan kenan. Sannan mun ga amfanin yawo da fahimtar wato abin da ka fahimta daga wani ƙwararre jagora masani, domin wancan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi ya ce shi a bashi dama ya je ya san wanda zai fassara mafarkin nan. Kaga shi kenan tafiya ƙarin ilimi, muna maimaita wannan. To hakan ku aka bashi dama ya zo ya samu Annabi Yusufu ya gaya masa dukkan na fassara mafarkin, sannan ya zo ya gaya musu. Sai kuma sarkin ya ce a je a zo da Annabi Yusufu, amma bai gaggawa ba, ko da yake wanda zai fita bayan an gama hukuncin kurkuku, wanda ya faɗi Annabi Yusuf ɗin nan, ai Annabi Yusuf ya ba shi saƙon ya faɗe shi, nan ma mun ɗan tsallake kaɗan haka, ya ba da saƙon a faɗe shi. To ba a faɗe shi ba sai da kadiyar mafarkin ta zo bayan shekara 7. Ala ayi halin dai darajar da Allah ya ba shi da matsayi shi ya jawo wannan daraja tasa. Saboda haka wanda aka gaya wa fasar mafarki ne je gaya wa wannan sarki, sai ainihin wato wannan sarki ya ce a je a zo da Annabi Yusufu. Annabi Yusufu ya ce ba zai fito ba sai da sharaɗin a tambayi matayen nan, saboda wannan ƙazafi da aka yi na yayi lalata ya nemi masu jagora waye, saboda aka yake so a tabbatar da gaskiyarsa kada ya gaggawa. To haka ake da buƙata wanda gaskiyarsa ta bayyana ya daɗa tabbatar da mutane shi fa kubutacce ne. Hakan ku aka yi, aka zo aka tambayi mataye, suka ce su suka nemi Annabi Yusufu ba shi ne su ba. Zaliya ta ce to ko da na ji yanzu gaskiya ta bayyana. Bayan an zo da Annabi Yusufu, wannan jagora sarkin gari ko a ce shugaban ƙasa na wannan yanayi ya ce kai a gurinmu kana da daraja, eh, innaka yawma ko a yau ɗin nan kai kana da daraja mai girma, mukami ma za mu baka. Wato a nan wata nukuda ce, duk mutumin da Allah ya bashi baiwa, ya bashi baiwa, to gwamnati ke ƙoƙari ta ci gajiyar wannan baiwa. Al'ummar da aka ba su wannan dan baiwa, su ƙoƙari su ci gajiyar wannan dan baiwa, su ci gajiyar wannan dan baiwa. Ba kawai ka samu al'ummar da Ƙoƙarin su yaƙar wanda Allah ya ɗaga a cikinsu ba, hassada bala'i. Ni a iya rayuwata abin da muka gani, a ce mutumin Kano wai shi yake gaba da Sanusi na biyu, tun a baya zuciyata ba ta yarda da wannan ba, kuma mun yi magana ce wai ɗan baiwar da duniya take alfahari da shi, wanda ya samu baye-baye kala-kala da darajoji matakai daban-daban, duniya ta ilimi da duniya ta wayewa ta sakaba take alfahari da wannan, wai kai wannan kake ki. Aka zo aka yi abubuwa na wulakanci na shirme, yau gashi abin ya wuce, shi kuma darajar tasan ɗagawa take yi. Kaga duk suna jin kunya ɗaya bayan ɗaya, ko ba ka san sa yanzu dai ba sabon zaɓe ya kai ba na ƙasa, to wanda ya ci shugaban ƙasa shi so yake zauna da shi, kuma suna zaunawar, sun zauna a Paris ko shekaran jiya nan sun zauna a Bila. Kaga kenan ana gaya maka yayin da Allah ya hore ma wani ɗan baiwa, ka taya shi murna, ko kuma kana damar da zaka ci gajiyar wannan baiwa ka sallama masa, in ba ka ba za ka mutu da bakin ciki, kaska ka mutu da haushin kifi. Ai abin da yake faruwa kenan. Annabi Yusuf a nan matsayinsa da iliminsa, wannan sarkin gari ko shugaban ƙasa ce kai kana da matsayi a gurinmu, kana da matsayi a gurinmu. A lokacin da aka sauke Sanusi Lamido Sanusi daga gwamnan banki, sauke shi kawai aka yi, ba a ɗaure shi ba, ba a kama shi ba, duk yanzu sauke shi sun yi kaza ba, amma wanda ya hudun yanzu tana hannu wanda aka sauke. To ala iya halin abin da na isa ne wannan gayauna, akwai ire-iren waɗannan ƴan baiwa waɗanda Allah ya ɗaga su ko a dukiya. Daman dai shi ɗan gota ai ba a ja da shi ko saboda kuɗi ne a fili. Ba akwai wanda zai ce ɗan gota ba mai kuɗi ba ne. Eh, ko akwai wanda zai ce Abdul Samad ba mai kuɗi ba ne. To shi sarki ba kai suka ce da shi jahili ba, komai ilimin ka ba kai suka ce da shi jahili ba, kuma a talauci ma ba kai suka ce da shi talaka ba, ba kai suka ce da shi ba gidaje ba, a gida yana yi. Amma duk waɗannan aka samu masu rufewa ido suka zo suka rufe idonsu, suka dinga ɓarna, suka dinga ɓarna, suka dinga ruguje ta ruguje, sai gashi yanzu aljaza'u min jinsil amal. Kulkula wannan. Saboda haka kiyaye, muna isar da sako ba iya Kano ba, ba iya Najeriya ba, iya rayuwar wanda ya ji waɗannan karatuka da shi muke, da kai alƙur'ani yake, da mu alƙur'ani yake. Abinda wannan shugaban ƙasa ya ce kana da daraja a gurinmu, to saboda yana da ilimi ya ce sana akan taskokin harkar ƙasa, harkar amfanin gona, saboda ina da ilimi kuma zan ina da amana. To wannan kaje wannan sura ta gaya mana haka. To sai aka samu fari bayan ya hau matsayin ministan gona Annabi Yusuf alayhi salam. To saboda haka fari yana jawo matsalar mutane su dinga tururuwa zuwa wasu garuruwa don samun abincin rayuwa. Wannan ta sa wancan mafarki nasa na farko ɗin wannan nasa ya za zo hannunsa ta wata hikima ta Allah ta buƙatar abinci. Daman shi Allah yana biyo wa bawa ta inda bawa ya sani da ta inda bawa bai sani ba. Idan baka sallama lami lafiya ba, wani abin bala'i zai sa ka sallama kuma. Idan baka yi biyayya ba ta lami lafiya, wahala za ta iya sawa ka sallama. Waɗannan ƴan uwa na Annabi Yusuf, wahalar da aka sha a garinsu da yunwa, sun ji labarin gagarin abinci, ina za su je garin abinci. To wanda yake jagora akan wannan abinci, wanda yake bayan ya hana in ya so da izinin Allah fa. Za a zo abubuwa malam masu zafin kai a tauhidi. Wani abun ma in a yanzu ne ɗan zafin tauhidi an ta da shirka shirka shirka, saboda bai san inda ya dosa ba. An cuci addini da miyagun malamai da gurɓatacciyar fahimta. A ƙarshe za mu samu inda Annabi Yusuf rigarsa zai ce a jefa babansa zai warke. Kuma haka suka yi da irin ƴan zafin kai ne. Eh, minista ce ga riga ta nan kuje kuje ba babana zai warke, shirka shirka shirka, ba tauhidi. To Qur'ani ne ya tabbatar da wannan, sai dai Allah za ka kalubalanta kuma. Kuma aka jefa rigar, kuma aka warke. Rigar ce ko daga Allah, daga Allah. Amma zahiri ta yi aje a jefa. Kuma ma waye gaya wa Annabi Yusuf gaibin in an jefa rigar za a warke?
Ta nake da ya ba da riga ta in an jefa babana zai dawo yana gani. Kaga ya ai gaba ce, domin a lokacin da ake ba da rigar a hannu ai ba a je gurin baban ba. Kaga an san gaba kenan. To duk irin waɗannan ake so a hargitsa kwakwalan mutane, a cuci mutane, a fake da sunan tauhidi, bayan ba wanda musulmi na gaske mumini zai yarda cewa akwai wanda yake yin abu hakikatan in ba Allah ba. Amma akwai sila. To wannan sura ta nuna mana wannan. Saboda haka Annabi Yusuf mun ji a jiya, a karatunmu na jiya, ya yi musu awo, ko ba haka ba? Kuma ya tambaye su su nawa ne, saboda su 10 suka zo, suka ce su 11 ne. Ya ce to lallai su zo da ragowar ɗan uwansu, shi ya san ɗan ɗakinsu ne. A haka aka yi ajiya. Su saboda haka hikima ce, ya cika musu buhunhunansu, ya yi musu laftin raƙuma, kuma ya sa musu kuɗinsu a cikin buhunsu, kuma ya ce su zo da ɗan uwansu. Kaga hikima ce, ihsani yana jawo mutane, kyauta tana sawa mutane su tsoka a riga wasu mala kyauta. Ya yi musu ihsani saboda alƙawarin da yake so ya jefa musu na ɗan uwansu, yake ma idan ma fa su zo da ɗan uwansu ba, to fa ba ma za a ba su awo ba. Suka zo suka rarrashi babansu. Babansu ya dai tuna abin da ya faru akan lamarin Annabi Yusufu. Suka ce sun ɗau alƙawari ba gudu ba ja da baya har sai yanda hali ya kasance. Saboda haka a waccan aya ta 66 ya ce ba zan aika ku da wannan ɗan uwa na Yusuf, wato wannan ɗanawa ba, ragowar na 11 kenan, har sai kun zo min da cikakken alƙawari, kun rantse za ku zo min da shi, sai dai yanda ta kaya, sai yanda hali ya kasance, shine illa an yuhata bikum, sai dai in ya zama ba sarki sai Allah, sai yanda hali yayu, sai abin da ya ture buzu naɗi. Lokacin da suka baiwa mahaifinsu alƙawarin za su tafi da wannan ɗana sana cikin 11, kuma za su dawo da shi lami lafiya, sai ya ce ƙala Allahu, shine ƙala Allahu, ba wai Allah ne faɗa ba ana ƙala, sai ya ce Allahu, Allah wakilun, shine wakili alama na ƙulu, ba ƙala Allahu Allah ya ce ba ana ƙala Allahu alama na ƙulu wakil. Ya ce to gashi nan a tafi da ainihin ɗan uwan ku na cikin 11, ku tafi gurin ministan gona, Annabi Yusuf kenan. To daga nan sai aka yi yaya?
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد.
To anan wata hikima ce kuma ta rayuwa wadda akwai kambin baka, akwai ido, ido guba ne, kambun baka guba ne. Saboda haka akwai dabaru da ake so ɗan adam a rayuwa ya yi na matakan tsarin rayuwarsa, ya yi planning ɗin rayuwarsa. Zan nemi kaza, ina da albashi kaza, zan sai kaza, in an yi albashi zan tsara kaza, zan yi kaza. Ɗan adam ya tsari a rayuwarsa misali, amma cimma nasara a cikin tsarin hakikatan daga Allah ne. A nan tunda ‘ya'yan suna da yawa su 11, sa karo gari haka da kakakakaka, ai za a iya kama su, ina za ku je, ko a tanka su da makamantan irin wannan, sai ya dabaru na rayuwa. Saboda haka suratu Yusuf tana nuna mana tsarin rayuwa. Akwai abin da ake so dan adam ya rayu akai wasu lokuta, jifa gabas ɗauka yamma. Ba kowane abu za ka fito da shi a zahiri gagagaga ka tinkari abin da ka fi so ba. Wani lokaci sai da basaja, sai da ɓadda sawu saboda rayuwar ɗan adam. Shi yasa a nan ya ce kada su shiga garin gaba ɗaya, kada su shiga in group, su shiga individually gaba, ko wato furada, su shiga ɗaiɗaiku saboda wata hikima. An gane? Akwai inda za ake so a ganku gaba ɗaya, akwai inda za a zo hikimar cin nasarar ku a ganku gaba ɗaya, akwai inda cin nasarar ku kar a ganku gaba ɗaya, a ganku ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Ya danganta a menene, a wani irin yanayi kuka tsinci kanku. To shine yake gaya wa ‘'ya'yansa, la tadkhulu min babin wahidin, kar ku je ku shiga cikin Misra ta ƙofa ɗaya. Ai abin Yanzu dai kawai yanzu a samu mutane sun wasu mutane ya zo ɗaurin aure, irin ɗaurin auren da ake na bazawara. Mala Hawwalu, ba da daddare wasu ake ɗaurin auren bazawara ba? To a ce a irin ƙauyukan nan da ake neman zaman lafiya, idan kai kaɗai za ka je akan babur, ka hau babur irin boxer ɗin nan kai kaɗai, ai kaman ba matsala. Amma kawai ku yi boxer kaman kuwai ɗan ɗaurin aure kaman boxer guda 40. Eh? Kun gane karatun nan? Yanzu a nan ne ake da buƙata a tafi ɗaiɗaiku. Amma ku hau boxer a ce sojoji suna tsaron garuruwa irin waɗannan ƙauyuka, kawai wai ku ɗaurin aure kuka tafi da gora da alewa da baburan ku kaman guda 40 ko 50, ɗaya bayan ɗaya, buhu goyon biyu ko goyon uku uku, za ku sha wuta kafin a gane ɗaurin aure kuka ku. Ko kuwa sai dai inda rabon ku ka samu hurul ini, ku musulmai ne, ku samu matan hurul ini a lahira, amma kafin ku ƙaraso sojoji za su gama da ku. To kaga haka ta kama a irin nan misali. Amma shi annabi Yaqubu akwai abin da ya riƙe a cikin zuci, amma zai nuna ma ba da wannan ya dogara ba, da Allah ya dogara. Karatun yana nunawa a yi dabaru a rayuwa, amma a dogara da Allah. Ya ce me?
وادخلوا من أبواب متفرقة.
Ku shiga ta ƙofofi daban-daban.
وما
Uguni ankum min Allah, amma fa wannan dabarun na san ban isan kare ku daga abin da Allah ya kaddara ba. Ni dai na yi iyanawa. Bahaushe yana cewa taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Wasu masu Hausa suna so su canza wannan karin magana. Taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Gaskiya ne wannan karin magana. Ya yi daidai da ayar Alƙur'ani. In tansurullaha yansurkum. Eh? Ya yi daidai da hadisi, ihfazillaha yahfazaka. Taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Ya yi daidai da hadisi nan na manzon Allah da balaraban ƙauye ya zo ya saki raƙuminsa saboda murnar ƙaunarsa ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce ina raƙumin? Ya ce ana baro. Allah ya ce aqil wa tawakkal ala Allah. Ka je kai masa da baibayi sannan ka dogara ga Allah. Anan annabi Yakubu ya yi dabarun zai ce amma wa ma uguni ankum min Allah min shay'in. Duk dabarun nan nawa da nace ku shiga ta kofofi daban-daban, kar ku shiga gaba ɗaya, ban isan kare ku daga abin da Allah ya kaddara a azaliya zai same ku ba. Ni dai iya nawa na yi, na baro Allah kuma.
إن الحكم إلا لله.
Ai hukunci ya tabbata ga Allah, abin da duk ya so ya hukunta haka zai yi. Shi dan adam iya zahiri ne nasa.
عليه توكلت.
Ni ga Allah na dogara, ko da dai na ce ku rarrabu. Yanzu mutumin da ya ce yana neman taimakon wane, amma a zuciyarsa ya san Allah ne zai taimake shi, me laifinsa? Shi ma nan ce wato alai tawakkaltu, hakikanin magana ga Allah na dogara. Ga Allah na dogara, amma ba ta hana kuma in ce ku yi kaza ba.
وعليه فليتوكل المتوكلون.
Kuma ga Allah ne duk wasu masu neman, masu dogaro za su dogara gare shi, ga Allah za su dogara.
ولما دخلوا من أبوهم
Lokacin da suka shiga garin Misra ta inda baban nasu ya umarce su, kaga ba su saba ba a nan. Eh.
ما كان يغني عنهم من الله من شيء.
Annabi Yaqubu bai kasance zai wadatar da su daga abin da Allah ya hukunta ba fa. Ana fa gaya muku wancan dabarun rayuwa ne. Dabarun rayuwa ne. Babu da za ka zo ka ajiye kuɗin ka fili inda da ɓarawo ya leko zai gani, kuma ya leko ya ganin kuma ya ɗiba, ka ce Allah ne ya kaddara. A kai ka ajiye kuɗin ka inda za a sace. Yawwa, kai ka ajiye kuɗin ka inda za a sace. To amma idan ka ɓoye ɗin kuma aka zo daga ƙarshe aka sace, to haka Allah kuma ya kaddara. Dole ka yarda da wannan. Shine wato ma kana yughni anhum min Allah min shay'in, ba zai iya wadatar da su daga abin da Allah ya hukunta ba daga wani abu.
إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها.
Wata manufa ce dai a cikin zuciyar annabi Yaquba da ya zartar, akwai abin da yake so ya izartar, wata hikima ce ta rayuwa nan, wata hikima ce ta rayuwa ya tsara musu su shiga ta ƙofofi daban-daban. Wata buƙata ce a cikin zuciyar annabi Yaquba a baha ko da ya hukunta, da ya zartar da ita.
نعم.
Akwai dabaru. Yawwa.
وإنه له علم لما علمناه.
Domin ma'abocin ilimi ne, ya san mutane, ya san halayyar mutane, ya san halayyar gwamnati, ya san halayyar masu tsaro, akwai custom, akwai waye, akwai waye, akwai waye, ya san irin wannan. Ma'abocin ilimi ne daga abin lima allamnahu.
نعم.
Ma'abocin ilimi ne daga abin da mu muka sanar da shi. A ƙarshen lamari dai Allah ne. Allah shi ke komai. Yawwa. Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sani. Sai ka zo da hikimar zartawa, wani zai ce ai Allah ya yi kaza, ai ba ai an riga ka sanin Allah, ai ba wanda ake neman taimakon sa sai Allah. An riga ka sanin nan, an riga ka sanin nan, wallahi tun kana bacci aka san nan, amma akwai matakai na zahiri. Yawwa, ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billahi. Waye ga ma wannan? Manzo Allah ne ko? To shi kuma mun ji cikin dare ma yana fitowa tafi gurin sayyidina Abubakar akwai abinci, je gurin Sayyidina Umar akwai abinci, eh, je gurin Sayyidina Usman akwai abinci, kowa zai mun kaza, dan lamunce masa kaza. Ai abin da aka baiwa wancan din yafi abin da shi ya bayar. Annabi ne zai ce wa zai lamunce mun kaza, ni kuma lamunce masa aljanna. Kai da kai wannan dan abin da wanda ya baka aljanna waye babba? Wanda ya baka aljanna ne babba, kuma ya baka ta bayu saboda Allah ya bashi ya baka. Daga can Allah ne yake ba da aljanna, annabi yana bayarwa. Hadisai da yawa su kasa ɗin nan duk ba su akai. Sun sai na Abubakar al-Asharatul Mubashsharuna duk ba su annabi, saboda Allah ne yake bayar. Ina fata aka wani lokaci ne muke cikin sa ba. Eh, shi sa muke yin wannan sadake. Yace ne
ولما دخلوا على يوسف
lokacin da suka shigo gurin Annabi Yusufa,
آوى إليه أخاه.
su 11 kenan. Yanzu an zo da wanda ake nema, ko ba haka ba? Yawa, sai akwai wata kissa da makaranta a baya, wala Allah Isra'ila ce, wata Allah ba Isra'ilai ba ce. An ce Annabi Yusuf hikimar da yayi ya kakkama musu guraren kwana biyu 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 biyu. Wannan kai ku je ga guri can abokin hira, ga inda za aka sauke ku a masauki, kai ma ga abokinka nan gurin masauki. To ɗakuna nawa za a samu tunda su 11 ne, in mutum biyu biyu ake
Ɗakuna shida.
Eh, to kaga ɗaya zai extra kenan. Kaga za a samu ɗakuna guda biyar. Eh, to bayan ya rarraba guda 10 a ɗakuna biyar, sai ragowar na ƙarshen dama shi fa ya riga ya san su. Mun gaya ma tun a karatun jiya, suna shigowa ya san su, su ne ba san shi ba. To yanzu ga ɗan uwansa ya gane shi, saboda haka sai rarraba musu gurin kwana, kai ga ɗan abokin kana, kai ga abokin kana. Ragowar ɗayan waye zai ragu? Ɗan uwansa. To shine sai ya kama kuka, ya ce ya haka? Yace ni ba da ɗan uwa, gashi kowa ya samu ɗan uwa. Sai to waye ɗan uwan naka? Yace da can na da wani ɗan uwa Yusufu, kaga da ina raye da sai eh yawa da ina raye ni ma yanzu da na samu abokin haɗi, amma yanzu kai ce kowa ya samu wanda za a haɗa shi a ɗakinsa, a gurin kwanansa, a gurin masaukinsa, amma ni yanzu ba ni da abokin zama. To shine sai ya ce to kakka damu, zan kara maka ni ne Yusufu. Ya tun dare ya gaya masa, tun dare ya gaya ɗan uwansa, shine ɗan uwan nasa, shine awa ilaihi akawu, sai ya jawo ɗan uwansa. Ina fata ana gani.
نعم. قال إني
Sai Annabi Yusuf ya ce da shi inni ana akuka, kai shiru abinka, ko kuwa ni ne ɗan uwanka, inni ana akuka, ni ne ɗan uwanka, ka daina kuka, wai su biyu biyu biyu, ga abokin haɗinka, dan mu 12 ne yayan babanka.
نعم. أخوك.
Ana kuka, fala tabta if da Allah kakka damu. To ya damu? Ai ba zai damu ba.
بما كانوا يعملون.
Daga abin da suke aikatawa, kakka damu da abin da suke aikatawa. An babba su gurin zama yau ne, to ai shine mai babban masauki ma kuwa.
نعم.
Saboda haka bayan sun kara kai ya gaya masa akwai hikimomin da zan yi ma in karɓe ka kawai in riƙe ka, amma kar ka kuskura ka bayyana. Hatta sanya kwanan aufa a cikin sanya kwanan awan nan a cikin buhun wannan ɗan uwa nasa ya gaya masa. Shi sa a nan gurin na zo wai da alƙur'anin shukuran ba dan alfahari ba, da fahimtar da Allah ya ba mu gwargwadon fahimta, wai mu za a zo a ce ana yaƙa a nahiyarmu a arewacin Najeriya, a ce wacce ƙungiya ce kaza, wacce ƙungiya ce kaza, wacce ƙungiya ce kaza. Wannan sai dai a yi wasu wannan ba mu ba. Mun gane dabaru, an gane yayi. 11 September Amerika da aka je Pentagon, aka ragargaza aka wa za cewa ake nema Osama bin Laden ake nema, ya shiga ina ne, ya shiga Afghanistan, sai an ragargaza ƙasar, wai shi ake nema. A dai sake wata dabara, mun ga wannan dabara a cikin suratu Yusuf.
A sa muku kayan laifi, a kama kayan laifin da ku ake nema. A binne muku wani abu da daman ku farauta ku ake, aka fake da wannan abin, maye fake da agana. Maye fake da agana. Wancan abin da ake kira agana, zanzana, wanda take kashe yara, ko wannan ƙyanda, ƙyanda mai kashe yara. To maye yana so ya cinye yaro, sai yaro ba shi da lafiya, sai maye ya cinye shi. Da Allah wa za a ɗora wa? Ƙyanda. To maye ne. To irin wannan Alƙur'ani nuna mana duk wasu dabaru da ake a cinna muku laifi kaza, a haifar da fitina nan, a cinna muku laifi kaza. In an zo arewa mun yi wannan karatu, me ba sa so sai a jefa musu yaƙi na addini, zafin addini, zafin ra'ayi. In ba ta nan aka shigo ba, ba za a karya ɓangaren ba, dan za a tsammanin Allah ne, annabi ne, ai kabbara, ai barna ta nan. Ka je kudu maso kudu ka ce da ƙungiyar zafin addinin musulunci za ka tashi hankalinsu, a'a, sai a nuna musu Biyafara, wane ne, ai wannan, na Mandikanu waye, da an gane? Ta nan za a shiga sai an inda baki ya karkata, ta nan yawu yake zuba. Ina fata an gane? Saboda haka, falan ma jahazahu. Da ya shirya su zai musu awo, da awon nasu.
جعل
Sai ya sa wakilansa, ja'ala siqayata, an ce Annabi Yusuf ne ya sa nan, sa waye a sa. Ka san shi gwamna zai ce mun yi kaza a guri kaza, mun yi, kwamishinoninsa ne fa suka yi, ko ba haka ba? Shugaban ƙasa zai ce mun yi kaza a jiha kaza, su waye suka yi? Ministocinsa ne. To saboda haka Annabi Yusuf ya sa a sanya siqayata, kwanan awo, kwanan awo ne mai daraja da shi ake awon.
في رحل أخيه.
A cikin buhun ɗan uwansa ya sa a sa shi. An sa ne dan a kame ɗan uwansa. Wannan gurin ƴan uwa a ƙara fahimtarsa. Fi rahali akhi, a cikin buhun ɗan uwansa aka sa kwanan awon. Me yake so yi? Ya kama ɗan uwansa. To a kama shi ba laifi? To sai a sa kayan laifin. Ko ba haka ba? Yanzu idan mutane suka zo cikin dare kawai suka so su cuci mutum, ba sai su sa bindigogi a cikin gidansa ba kawai? Sai a sa bindigogi kawai kuma da daddare a zo a kewaye gidan da motoci. A ce a shiga a duba. Sana luka bindigogi ku kuka sa. Munafukai. Su waɗanda suka yi haka na zamani yake nufi. Ba nan sun ba. Ko ba haka? Na san mutumin da waye gari kawai ya ga bindiga a buɗin motarsa lokacin da ana tsakiyar Boko Haram. Wallahi na san shi. Abokina ne, mutumina ne. Wallahi bai aune ba sai da ya je gidan mai kawai yana ɗaga boot, kawai sai ga bindiga a ciki. Sai ga bindiga a ciki. Kaga da an tare, da ya ƙarasa gaba ce me a ciki? Ya ce ba komai, a ce buɗe. Sai buɗa, bai san hawa ba, bai san sauka ba, laifin da baka ji ba baka gani ba. Allah raba mu da laifin da baka ji ba baka gani ba. Allah ya saka Malam Aminu Kano. Ya yi kayoyi da yawa irin wannan da ake karanta mana tun muna yara, Malam Auwalu. An ce namun daji ne suke zuwa gaban zaki, suke gaisuwar ban girma ta fadanci. Kullum in za a tashi bayan an gama majalisi, in za a yi addu'a, sai biri ya tashi ya tafiya sa ba sai an yi addu'a ba. Sai dila yake cewa, biri ka dinga tsayawa ana addu'a saboda Allah ya raba mu da sharrin da baka ji ba baka gani ba. Sai da wata addu'a za sai ya saɗe rigarsa kawai ya gaba shi biri. Sai ya saɗe rigarsa kawai ya gaba, za ka yi addu'a ba. Ran nan da dila ya tashi sharri, sai ya ce ya yi balaguro. Da ya je balaguro sai ya zo da nakiya mai zaƙi. Kawai sai ya kawo irin ya dawo irin tsarabar nan, sai ya kawo zaki. Ya ce, ranka ya daɗe, ga wannan tsaraba ce ta mutanen can da ake bayarwa. Shi ne zaki ya ɗauki nakiya ya sa a baki ya tauna ya ji zaƙi, ya ji daɗi, ya ce, kai dila a ina ka samu wannan? Ya ce, wannan baka sani ba ranka ya daɗe, ai kashin biri ne. Ai kashin biri ne. A inda muka je muka tabbata ashe inda birin nan da yake zuwa shi yake zuwa ya kashi a can, a can aka samu wannan kashi. Ce yanzu biri daman ya iya wannan kashin ya ban mu haka, a je a kirawo shi. Baka ji ba, baka gani ba, kawai aka zo aka sa kuma biri. Zaki yana kiransa. Zaki ya ce, to kai Mun samu wani abu mai daɗi, an ce kashinka ne, ce ya aka ce ka yi mana kashi yanzu. Shi ku dila ya tsana ta irin wannan ba malami ne Kano yake kawowa, kaga ya yi daidai da wannan sanya abin a cikin kwanan awo ne. An gane? Saboda haka biri ya ja gefe sai ya kashi, kashin dole, wala Allah ma kakaro shi yayi. Sai aka ji wari, aka kawo zaki wannan kashi, ya ji wari ya cika guri, ce kai ba dala ya zai kashin na kiya kuwa, ya ce ba irin wannan ba ne, kai je kai mana kashi irin wanda ake. Sai ce ba yar, sai dala ya ce ranka ya daɗe, baya irin wannan kashin sai ya ji duka, sai an masa ɗan karen ban kashi yake irin wannan kashi. Aka kama biri aka ɗaure shi aka dinga zabgarsa, aka yi masa lilis, sai ƙarshe dai bai kashi ba aka sake shi. Shikenan sai dila ya zaga ya ce ya jiki, ya ce kai Allah ya raba mu da laifin da baka ji ba baka gani ba. To sannan duk sanda aka zo majalisi aka zauna za a tashi, ko an manta da addu'a, biri ne zai ce ayi addu'a, Allah ya raba mu da laifin da baka ji ba baka gani ba. To irin wannan ne bayan Allah suna baka wasu kayoyi, amma reference ɗinsu wasu nassi ne na Alƙur'ani suke fassara maka. Yanzu a nan an sanya kwanan awo a cikin buhun ɗan uwa, me manufa dai? Ya riƙe ɗan uwansa, shi ne manufa. Duk waɗannan abubuwa da za ga ana gudanarwa a cikin gwamnatoci da wasu abubuwa da hankali, akwai wata manufa da ake so a cimmawa, ko ba haka ba? To a nan ne a dunkule mu ma rigimar da ake a Zamfara, a Katsina, a arewacin Najeriya, Niger, Kaduna, ina ne, dan Allah dan Annabi shugabannin ƙasar mu, in kun san akwai abin da ake so ake tayar da wannan fitina, ake kashe mu, ake koran mu daga inda muke, ake hana mu noma, ake ƙone shanun mu, ake kashe masu su, ake kashe manoma da makiyaya, da ƙone ƙauyuka, in dai akwai abin da aka binne don cimma wannan abin, ai maza a je a ba da wannan abin, sai mu zauna lafiya. Amma mun san akwai dama irin wannan dabaru a cikin Alkur'ani, mun gan su. Shi Allah dama cewa zai koya mana a cikin suratu Yusuf, ma'ana zai sanar da mu yadda rayuwa take. To ya ake malam?
ثم أذن
Bayan sun gama fitowa fa gaba ɗaya an auna sun fito, yanzu sun fito daga gari. Eh, kawai sai aka yi kuwa a gaya wa masu tsaron hanya, masu tsaron boda, sai mu'azzinun mai hela hela, ayyatu hal iru, ya ku ayari, ya ku karabka, innakum lasariquna, barayi ne ku. Kaji ba, innakum lasariquna, tabbas ku barayi ne.
قالوا وأقبلوا عليهم تفقدون؟
Sai suka juyo. Sai suka juyo suka ce, "Ah, me kuka rasa? Me kuka rasa da za ku ce mu barayi ne?" Eh.
قالوا نفقد سواع الملك.
Suka ce mun rasa kwanan awan sarki, mun rasa kwanan awan sarki.
ولمن جاء به حمل بعير.
Amma kuma sarki ya gaya mana duk mutumin da ya binciko wannan kwanan awan sarki, to sarki zai ba shi tukwicin bincike, za a ba shi labtin raƙumi guda na abinci. Kaga hadda wato ju'ula da aka sa. Eh, to.
وأنا به زعيم.
Sarki ya ce ya lamunce duk wanda ya yi ƙoƙari ya binciko za a ba shi wannan kyauta.
قالوا تالله
Sai suka ce billahi allazi la ilaha illa huwa.
لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض.
Wallahi kun san ba mu zo garin nan ba dan mai barna, wallahi mu ba barna muka zo ba, mu zo dan mai barna ba, mu da muka zo za a ba mu abinci, a ciyar da mu, a shayar da mu, mu zo mai barna ba mu zo dan barna a wannan gari ba.
وما كنا سارقين.
Mu ba ma barayi ba ne wallahi, wa ma kunna sariqina, mu ba barayi ba ne. Kaga gaskiya suka faɗa, amma akwai hikima a ƙarshe Allah zai ce mu muka ce ai haka.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Sai su wakilan sarki suka ce to mun ji kun ce ku ba barayi ba ne, in an samu kwanan a cikin ku me sakamako, me kuka yadda muku, me kuka yadda ai muku in an samu? Ai wanda yake shi ba barawo ba ne ba za a yadda ba, sai a duba a gani. Yanzu idan aka duba aka kwanan awo a cikin buhunhunan ku, me sakamako, me kuka yadda ai muku, ku gaya mana dokar ku. Yanzu ba da dokar sarkin garin za a yi ba, dokar sarkin can inda suke, duk wanda ya sata an aka kama shi, to wa shi ɓarawon da aka kama to an riƙe shi kenan. Daman shine dokar garinsu.
Da constitution ɗin garinsu na shari'a za a yi musu, ba ta Misira ba. Me sakamakon wanda aka kama?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله.
Suka ce sakamakon wanda aka kama, shi wanda aka kama ɗin shi ne za a riƙe, shi ne sakamako, shi ne shari'a.
فهو جزاؤه.
Shi ne sakamakon.
كذلك نجزي الظالمين.
Haka muke sakawa azzalumai. To yanzu a nan Annabi Yusuf ya sa kwanan nan ko? Sai zai fara ta kan buhun ɗan uwansa? Eh, ashe ba dabara. Sai da ya faro ta farko, na farko na ɗaya ba a gani ba, na biyu ba, kun gani mun gaya muku ba komai, na uku mun gaya muku ba barayi ba ne, an buɗe na huɗu mun gaya muku ba barayi ba ne, na biyar, na shida, na 10 duk babu. Eh, shine fa bada'a bi au'iyati ko?
نعم.
Sai ya fara ta buhunhunan su kafin buhun ɗan uwansa.
قبل وعاء أخيه. ثم
Sai a ƙarshe da suna ganin sun sha, sun masakaraja kawai sai ga kwanan awo.
من وعاء.
To yanzu a nan alaga su malam, ya za a yi kawai za ka fara abu wai ka faro ta inda kowa ya sani? Yanzu sanda aka faro karkashe mutane ta ƙauyuka aka fara, ta nake ta ma'aikata aka fara, eh, ta sojoji, a je a ƙone ofishin yan sanda, wani jahili yana ihu yana jin daɗi an fata ta yan sanda an yi wa a'a ubanka za ka ci za fa ba da bi auye ce bi auye ce kai ma ta tana nan zuwa. Ko kaga a ɓangaren ku an kama wani an wulaƙanta, yau an wulaƙanta wani, gara ma haka. A'a, ba a yi wa fara barka mutuƙar daji bai gama cin wuta ba. Qur'ani ya gaya mana haka, ba kowane abu zaka zo kana ihu kana jin daɗi ba, kana murna, ai ba komai. A'a, kabala wa a'a ki ko kafin buhun dan uwansa.
نعم. ثم استخرجها من أخيه.
Sai gashi kuma ya fitar da shi daga cikin buhun dan uwan nasa.
كذلك كدنا ليوسف.
Allah ya ce duk haka muka tsara shi, mu muka za a yi saboda ku fahimci rayuwa. Kidna li Yusufa, mu muka shiryawa, muka shirya haka ga Annabi Yusuf.
ما كان ليأخذ أخاه في الملك.
To ai kaga lokacin ma yana kalle mana ko lokacin ya kawo mana. To da ala ya hal mu tsaya a iyana, gobe sai mu dora. Dabaru ne da ilimai na rayuwa, ko ba haka ba? Ilimai ne na rayuwa. Za ga wani abu kaman gaske, wallahi dabaru ne. Wani abin za ka kaman gwamnati bata sani ba, ta sani. Baka isa a tattauna da kai tattaunawa sirri ba. Babu yadda za a yi kana teburin mai shayi ka ce duk sirrin gwamnati ka sani, wallahi baka sani ba. Wala Allah ma a lokacin da kake fesa ƙarya a teburin mai shayi akwai jami'in gwamnati a gurin. Wata kalma shi kansa mai shayi, shi jami'in gwamnati ne ya zo yana muku indomi da kwai da shayi da kawai saboda ya ɗauki nan ku ana biyan sa salari a buge, kai kana ganin kana zuwa zuba mun shayi, mati mati yana rikodin ɗinka kawai kai baka sani ba, ko ba haka? Ko ka zauna wani yana yanke ma farce, yana yanke ma farce, kana ta shirme, kana ganin ai talaka ne, kana yankan farce baka yi daidai ba. Nan ko wani security ne na gwamnati yana ko shushaina ko ba kun gane karatun nan baka iya bakinka. To yan uwa mu tsaya, lokaci yayi, an gane yadda za ta tashi aiko. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, da muka kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya mana maganin dukkanin sharrori a farmar sayyidina Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.